To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa domin ci gaba da tattaunawa da muke da Malam Muhammad Lawal Mai Doki, shugaban kwamitin zakka da wakafi na jihar Sokoto. Kuma mun ba kafin mu tafi wannan ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci, Malam yana bayani ne akan ma'anar wakafi, kalmar wakafi a addinin Musulunci, har yake ba da misali da cewa wannan gini da muke gani a mai agogo a gaban harami na Makka, gaba ɗaya wannan ginin wakafi ne. Watakila malam zai kara mana wani misalin ko kuma ya kara faɗaɗa bayani akan abin da ake nufi da wakafi don mu fahimce shi sosai.
To, kamar yadda na faɗa, waƙafi sadaka ce wadda mutum zai yi, wadda ba tilasta shi an kai ba, ba dole ba ne. Da kansa zai yi waƙafi ya ce wannan abin nawa, ko da kuɗi ne, malamai sun ce har kuɗi ana iya waƙafi da su.
Na'am.
Yanzu ina da kuɗi na iya baka kuɗi in ce ka je ka gina rijiya 20 ko 30 ko 40, ko ta zamani ko kuma irin wadda aka saba, a matsayin waƙafi saboda Allah, ko ga babana ko ga mamata ko ga abokina ko ga wana ko ga ƙanina ko ga wani.
Na'am. Na'am.
To ma'ana dai mutum zai sadaukar da wani abu nashi don a yi amfani da shi ga al'umma saboda Allah, ko na wani ƙayyadadden lokaci ko kuma har abada.
Mm. Mm.
Sannan in abu ne wanda za a yi amfani da shi a samu kuɗi, kamar gida an bayar haya, kamar mota ana jigila da ita, to zai iya kuma cewa kuɗin nan in an same su a yi gyaran masallaci, ko a yi gyaran makaranta kaza, ko a kula da uwan marayu, gwauraye mata waɗanda mijinsu suka rasu ko zawarin ne, ko kuma marayu, ko kuma wasu nau'i na wasu jama'a.
Mm. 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 Mm.
Illa dai shi in mutum ya ba da waƙafi ya ce ya yi waƙafi don kaza, to kai mai aikin waƙafin, don shi ma harka waƙafi wani babi ne na kansa mai faɗi, akwai sharuɗa misali yadda za a gudanar da shi wannan waƙafi.
Mm. Babba. Mm. Haka ne. Mm.
Ina ganin kuma ga irin wannan ba sai mun koma zuwa gare su ba, irin waɗannan sharuɗa da sauransu, da abin da za a ba mai kula da waƙafin da kaza kaza, da in ana iya a ci ciki ko ba a iya, duk dai wannan bayanai su daban suke.
Haka ne gaskiya.
Amma dai ma'ana mutum yakan yi shi ne saboda Allah, kuma wani nau'i ne na sadakatun jariya, wato sadaka mai gudana, wadda ko da ka mutu kana lahira, matsawa ana amfani da wannan abin, kai kuma za ka ci gaba da samun lada tana zuwa inda kake.
Mm. Mm.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min aw fi salat.
Allah sallam. Talata. Mm.
Idan dan adam Allah ya karɓi rayuwarsa, baya da wata hanyar da zai samu lada kusan sai wuri uku.
Mm. Mm.
Na farko, ya koyar da wani ilimi mai amfani, ko kuma yana da wani ɗa ko ɗiya ta ƙwarai waɗanda za su rinƙa yi masa addu'a.
Mm.
To na ukunsu shi ne wannan maganar ta shigo, sadaqatun jariyatun, ma'ana wata sadaka mai gudana kamar waƙafi kenan.
Mm. Na'am.
Ya shuka icce, ko ya gina rijiya, ko ya yi wani titi, ko ya yi wata kwalbati, ko ya yi wani masallaci, ko ya yi wata makaranta. Ka gane abin da ka nufi?
Mm.
Ko kamar yanzu shi wanda ya wannan talabijin ɗin ta Wisal, ai wani waƙafi ne, ko yana da rai ko ya mutu.
Mm.
Abinda duk masu wannan ma'aikata ta harkar talabijin ta Wisal, ai abu ne wanda an kai waƙafi ne don Allah, kuma sadaka ce mai gudana.
Mm. Mm. Ya gudana.
Don haka kuma za ta ci gaba da gudana har zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu duk wani wanda gidan talabijin na Wisal ya ilmantar, ya gane wani abu da bai gane ba, ko ya san wani abu da bai sani ba, to ya koma cikin waccan maganar ilman yan tafi.
Mm. Mm.
Don haka ya zai koma wajen samun ilimin nan da ake amfani bihi.
Mm.
To don haka mai wannan Wisal ɗin, ko da duk wanda hannu ne yake cikin wannan aiki ɗin, hatta da mai ɗaukar kyamara hoton, da wanda ya gyara kaza, da wanda duk gaba ɗaya kowa zai musharaka cikin wannan aikin na Waƙafi.
Mm. Na'am.
Wato shi waƙafi ladan shi yawa gare ta wadda babu wanda ka iya cewa ga iyakarta, sai dai kawai gwargwadon girmanka ga Allah, gwargwadon yadda ladarka.
Ba iyaka. Gaskiya ne.
Tunda wani Allah zai riɓanya mishi 10, wani Allah zai riɓanya mishi 700, wani kuma Allah zai riɓanya masa sai shi da shi, iyakai gwargwadon hadarka da matsayinka ga Allah.
Mm. Iya adadin da Allah ya so. Mm.
To don haka iyaka dai mutum shi waƙafi kuma bai da kaɗan da bai da yawa, don a wajen Allah ba wanda ya san babba ko wanda ya san ƙarami.
Mm. Mm. Mm.
Amma dai duk abin da za ka yi kuma kai ma ka yi gwargwado abin da a ƙarhinka, kakka wuce ƙarhinka don Allah ba ya mai riya, sannan kakka kasa don Allah ya san asirinka.
Mm. Kada ka yi wa. Mm.
To saboda haka shi waƙafi wani abu na mai wanda kusan a yanzu za ka iya cewa tasirinsa ko tafiyarsa a cikin al'umma har yakan so shi wuce na zakka.
Haka ne.
Saboda zakka in kana da miliyan 1,
Mm.
abinda aka ce ka bayar 25,000, mulkan kamilan haulan kamilan.
Mm.
Amma a musulunci ba laifi idan ka ɗauki 150,000 ka ƙara, ka zauna da 800,000. Ka gane abin da ke nufi ko?
Mm. Mm.
Kaga ba dole ba ne, amma can 25,000 ne ka bayar, amma idan ka ɗauki 150,000 ka bayar, kaga aikin da za a yi da 150,000 ya ninka aikin da za a yi kusan sau bakwai ko takwas ko tara da kusan sau bakwai bisa ga aikin da za a yi da 25,000.
Mm.
To irin wannan shi abin da a muhimmancin waƙafi ga al'umma, kuma yana daga cikin abin da mun ka rasa na yadda za mu ingantar da wannan al'amari na waƙafi.
Mm.
Amma ba ina nufin cewa mutane ba su yin waƙafi ba ne.
Yau to wani kila tambayar da zan yi nan gaba tana da alaƙa da wannan sosai.
Yawwa. Na'am.
Yaya malam ya zai iya me ra'ayin ka game da irin yadda waƙafi yake yanzu? Misali mu fara ɗaukar ƙasarmu, misali Najeriya. Ya kake gani shin wannan thakafa ko kuma wannan ibada ta waƙafi yadda kake ganin ta a Najeriya misali, haka ya kamata a ce ta kasance ana yi, mutane suna ba wannan ɓangaren muhimmanci, ko kana ganin cewa dai akwai matsala?
To a gaskiya al'amarin waƙafi a Najeriya dai ana waƙafi.
Na'am.
Idan ka dubi yawan makarantun ne da bayan Allah ke ginawa, da wanda masallatai ke da bayan Allah ke ginawa, da wanda mutum guda ka yi, da wanda mutum biyu ka yi, da wanda mutum uku ka yi, da wanda jama'a ka taro su yi, kaga ai duk waƙafi ne.
Mm. Mm. Haka ne.
Kuma za ka tarar da mutane sukan ma gina rijiya, har ana cewa rijiyar wane ko rijiyar gidan wane.
Mm.
Kuma za ka tarar da wasu sun ɗauki nauyin wasu bayan Allah da suka gani suna da buƙata ko abinci ko kuma harkar makaranta.
Mm.
Wasu ma sukan taimakawa cikin 'yan uwansu waɗanda ba dole su ba, su biya musu kuɗin makaranta da kuma sauran in ba su da lahiya su ɗan taimaka musu su samu magani.
Mm.
Abin da mun ka rasa a Najeriya shine wato ba wannan ɓangare na waƙafi irin muhimmancin da ya kamata a bashi kamar yadda ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa sun ka bashi.
Mm. Na'am.
Ka gani bincikenmu ya nuna cewa tabbas Al-Azhar University da ke ƙasar Misira da waƙafi an ka fara ta na guda na ƙasar Misira.
Na'am. Na'am.
Yau ga inda Al-Azhar ta kai. Sannan idan ka zaka nan yanzu wannan kamar ƙasar Saudi Arabia
Mm.
tana da mutuntawa ga abin da ya shahi waƙafi. To ballantana ma ga ma'aikata ta waƙafi.
Kuma akwai ma'aikata da Mm.
Sannan ga irin ma duk duniya yanzu ba wanda ya kai Kuwait da suke da su da suna da Wizaratul Auqaf kuma mai ƙarfi.
Na'am.
To sannan ga shi duk da sauran ƙasashen su Pakistan, Indonesia, Malaysia da sauransu, kowannensu ya yi tsaye ya rayar da wannan
Sunna ta.
ɓangare na waƙafi saboda Shi ke taimakawa zakka ta ƙara tasiri cikin al'umma, kuma yana zuwa inda zakka ma ba za ta ji ba, saboda zakka an ƙayyade ta ga nau'uka mutane takwas, shi kuma wanga waƙafi har mutane ma da yawa misali za su iya umfana da shi.
Har dabbobi ma.
Wannan har dabbobi waɗanda gashi nan. To irin wannan shine abin da mun ka rasa. Yanzu kaga bincike ya nuna a ƙasar Turawa ɗaya akwai manya-manyan universitoci waɗanda jami'o'i sun hi 200 waɗanda dukkan suna taya akan waƙafi ne.
A yanzu ɗin.
A yanzu magana muka kai gwagulin, duk wanda an mai jin mu ya ɗauka, tun da zamani ne na harkar intanet, ya shiga ya ce endowment ko ya ce university na endowment masu waɗanda an kai da endowment a duniya, ya ga abin da zai fitowa.
Kila har da
Yanzu Harvard University endowment ne.
Kaga kila
Cambridge University endowment ne. Manchester University endowment ne.
To kaga su ne manya-manyan jami'o'i, su ne manya-manyan jami'o'i.
Mu fara da wannan manya-manyan ƙasashen Turawa da kuma irin wannan manyan university da aka to endowment ne, ma'ana wakafi ne.
Na'am.
To sannan kaga su suna da tushe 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 mai yawa. Yanzu duk ƙarƙashin wannan ne aka yi tuwa da ka'idodi na Majalisar Ɗinkin Duniya, waye waye a kan asusu a ce kowa ya zo ya kaza don marayu ko don mata masu irin wahala kaza ko don na yadda da Bature yana da tashi matsalar na shari, amma tsakanin da Allah wane ne ba zai yanzu ciwon wuta za ta dame mu ta malaria a gida, ciwon wuta za ta dame mu ta ciwon sankarau, ciwon za ta dame mu ta ciwon gaida, ciwon za ta dame mu ta ciwon polio, amma ba za mu ba mu ma kula ba mu magani tsakanin mu, sai tura sun tsallako sun zo wai an kawo mana taimako ko kunya ba mu ji, kuma mu taimako muna cewa wai ba mu yi kaza kaza kaza, bai ba daidai ba ne.
Wani abu ne wanda sai Bill Gates ya zo daga waje.
Duk da yake ba shine maudu'in mu ba, wai za a hana mu haihuwa ne. Irin kwaɗan da an gare mu ko cikin Coca Cola da Mirinda da Fanta ba a isa a samu na maganin hana haihuwa ba ko mutuwa duk mu mutu.
To kuma ba abin da nake so in ce, Allah shiga ta malam, a wannan ɓangaren shine, shin baka ganin cewa akwai buƙatar mutane su fahimci cewa yanzu misali da na yi magana yanayin yadda wakafi yake a Najeriya, ka ba da misali da makarantu da masallatai, wataƙila waɗannan su ne abubuwan da suka fi yaɗuwa kuma su aka fi gani a fili, kuma a gaskiyar lamari ɗin su ne kila kashi 90 ko sama da kashi 90 cikin 100 ma na irin wakafi da ake a Najeriya. To baka ganin cewa akwai buƙatar mutane su fahimci cewa wannan ma'ana ko kuma wannan kalma ta wakafi faɗinta ya wuce nan nesa ba kusa ba? Wakafi ba kawai ana yin shi ba ne ba akan abin da ya kai tsaye ya shafi ibada, kamar masallaci wurin da za a gina mutane su yi sallah. Mutum ya ce duk abin da ya wanda ba gina masallaci ba kila yana tunanin cewa ba wakafi ba ne ko ba taimako ba ne ba ga addini. A yayin da kila akwai irin yanayi da mutane za su samu kansu wanda idan ka zo ka gina musu masallacin ka bar wasu ɓangarorin, misali mutane suna cikin matsala ta rashin lafiya ko ta annoba ko wani abu makamancin haka, abin da suke buƙata a wannan lokacin ka taimaka musu da abin da kila za su yi magani, za su fita daga cikin wannan yanayin, sai ka zo ka gina musu masallaci. Wanda gina masallaci duk da irin mahimmancin shi a musulunci, amma bai hana a yi ibada. Alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin irin fifiko da Allah subhanahu wata'ala ya bashi akan sauran annabawa, kamar yadda ya faɗi a cikin ingantaccen hadisi cewa daga cikin abubuwan da aka bambanta shi daga sauran annabawa da suka gabace shi akwai cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya mishi ƙasa gabaki ɗaya ta zama masallaci kuma mai tsarki ga al'ummar shi. Har yake cewa duk wani mutum daga cikin al'ummata wanda sallah ta kama shi a ko ina ne ya yi sallar shi, ƙasa ko ina masallaci ne, sannan kuma ko ina mai tsarki ne. Man da wuraren da kila muka san cewa nan wurin akwai najasa ko kuma wani nassi daga cikin nassosi na shari'a ya keɓance wannan wurin ba za a iya yin sallah a ciki ba. Abin da ke so in ce shine akwai lokacin da yin waɗansu abubuwa na jin ƙai na fidda mutane daga cikin wani mawuyacin yanayi suna gaba da gina masallaci, watakila ko har gina makaranta ma. Saboda haka gila akwai buƙata a jawo hankalin mawadata su fahimci cewa hatta waɗannan ɓangarorin da suke bari ake bari sai wasu sun tsallako daga wasu ƙasashe waɗanda kila ba addinin mu ɗaya da su ba, Har a zo ma ana ta kace na ce shin taimaka mana za su yi ko cutar mu suke so su yi. Waɗannan ɓangarorin ma ɓangarori ne masu mahimmanci waɗanda ya kamata a ce ana yin waƙafi wanda zai samar da kuɗaɗe ko kuma ya samar da dai wani abu wanda zai taimaka wurin fidda mutane daga cikin ƙangi na rayuwa da suke fama da shi. Ina jin akwai buƙatar yin irin wannan kiran.
To, shi al'amarin nan na waƙafi, kamar yadda na ce maka, abinda mun ka kasa yi shine mu yi abin da su ƙasashen Larabawa da Turawa suka yi. Kuma ni yanzu na yi ƙoƙarin saduwa da jami'o'i na Najeriya, musamman na Kano da Sokoto, kuma nan gaba da na Zaria, mu gani yadda za mu ci gaba da haɗa kai, domin mun yi ƙoƙari yanzu mun samu zama tsakanin hukumomin zakka da waƙafi na Najeriya, da na Kano da na Yobe da na Borno da na Zamfara da na Katsina da na Kaduna da na Bauchi da dai na Legas haka.
Na'am. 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 Na'am.
Wato yanzu abin da gaba gare mu, mu yi ƙoƙari mu ga ita kanta hukuma ta Najeriya, ta jihohi ko ta ƙasa, da kuma sarakunanmu da kuma mallamanmu, mun haɗa kai, domin muna da kyakkyawan misali. Jama'atu Nasril Islam da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da Form 1, kaga da irin Nasfat, sun shiga gaba a wajen yin wasu abubuwa na waƙafi waɗanda al'umma na cin unhwaninsu yanzu.
Na'am.
Wa yanzu waɗanda da ni ambata maka, cikinsu kowa na da asibiti.
Masha Allah.
Yau wadda sananna ce. Mu ma muna da asibiti tare da haɗin kai da ƙungiyar likitoci a Sokoto da sauransu, amma ina so in nuna waɗanga don sun an daɗe sun an yi su. In ka duba Nasfat, hatta kai ga university wadda ke Oshogbo.
Gaskiya. Masha Allah.
Kuma in ka dawo nan ka dubi Form 1, tana da asibiti. In ka dawo ka dubi Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tana da waɗannan abubuwa. Kuma in ka dawo ga ita ma Jama'atu Nasril Islam, suna da waɗannan abubuwa. To abinda nika son jama'a su fahimta shine, ka yi nan in yi nan, ko ka ɗan yi can in yi can, bai wadatarwa ga irin yadda zamani ke tafiya yanzu. Ai yau, Malam Shamsu, ko masallaci an kai, in ana son masallacin nan ya gyaru, ya riƙu, ya yi tsafta, kuma ya zamana nan gaba, ya kamata masallatayen mu su zama na wato wurin sallah da kuma wurin taimaka ma al'umma. To kaga shi kai ne masallaci, ya kamata an kai masallaci a ce ko nan inda yake in akwai hidi, ko kuma nan wani wuri akwai 'yan shaguna waɗanda an kai, waɗanda aka yin sana'a ciki, wanda za a ba mutane ɗan abin nan da aka samu na kuɗin sana'an nan ko hayan nan da gare su, ya zan suna cikin abin da ake saka cikin asusun masallaci. Idan masallaci na da ƙarfi ya tara kuɗi misali kamar 500,000 ko 400,000, ai ya aje su ɗaya babu wata sana'a da za a yi irin kamar yanzu in ka ɗauki tarihin ga turawan da aka ce ma cooperative society irin na Rochdale, ai ga unguwa yanzu malam, me zai hana a haɗa kuɗi a samu koda shago guda ne?
Don yin hidima.
Kaga aka samu yaron da zai kula da shago ko yaran guda biyu, an ba su aiki. Sannan ya zama da wannan unguwar duk wanda ka sun shi sai abu ya zo ya sai abu na ƙwarai, kuma ya sai cikin sauƙi. To sai ka iske da yanzu kowane masallacinmu na Najeriya inda ake hamsu salawati mai ƙarfi za su iya yin wanga a cikin unguwarsu. To mu gwada wannan mu gani 'yan shekaru kaɗan abin da zai gudana a cikin al'ummarmu ta Najeriya.
Da za a warware matsaloli masu yawa.
Kuma za ka duba cewa irin wannan shi tsari na waƙafi yanzu, babu shakka irin gashi Zamfara ta fara, Kano ta fara, mu ma Sokoto gashi muna yi duka wannan ƙoƙari na harkar waƙafi yanzu. An fara gane tasirin shi kuma an fara gane amfanin shi. Kuma ta haka za mu iya samun wani abu wanda zai riƙa mana matsalar marayu, matsalar kiwon lafiya, matsalar abubuwa da yawa waɗanda al'umma ke fama da shi. Don gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba.
A gaskiya ne.
Kuma ko ta bayar wani lokaci in ba an gamu da mutane da ke tsoron Allah ba, abin ba zai kai hannu ba.
Haka ne.
Sannan sai mu duba duk ƙasashen da yanzu kamar Canada ko irin su Switzerland ne ake cewa ko Sweden, kaga duk ba ma ƙasashen musulmi ba ne, amma da suka kiyaye irin wannan jin kai ga al'ummarsu sun samu zaman lahiya, sun samu ci gaba.
Da wadata.
Wanda da wadata, wanda kaga mu ga mu nan mu ka cewa amma cikin wahala kuma cikin abun nan ganganci. Mun san Allah shi ke azurtawa, amma mun yi abin ga da ya kamata mu yi wanda ba mu yi ba, ga wasu can wanda ba musulmi ba suna yi, ba mu ga ce Allah ya muna wannan buɗi ba.
Amma ga abin da ya ce mu yi ya Gaskiya ne.
Don haka kaga talaucin ga ƙara ƙaruwa shi kai cikin jama'an mu, jahilcin ga ƙara ƙaruwa, duk muna zuwa kan wannan magana. To amma gaskiya akwai buƙata al'ummar musulmi mu daure mu wa kan mu qiyamul laili na kowace ƙasa da musulmi suke, ba wai Najeriya ɗaya ba. A yi amfani da masallatai, a yi amfani da shugabanninmu na musulunci da ƙungiyoyinmu na addinin musulunci da gwamnatocinmu, a kafa kwamiti ko ƙungiya ko lajana ko ma'aikata mai ƙarfi wadda za ta kula da al'amarin da ya shafi harkar waƙafi, da kuma yadda za a jawo hankalin mutane, a wayar da hankalinsu kamar yanzu yadda gashi kuna yi akan muhimmancin waƙafi ga rayuwar al'umma da ci gaban al'umma, da kuma irin yadda waƙafi zai kusantar da al'umma zuwa ga Allah, da yadda zai jawo mata alheri daga Allah, da yadda zai jawo alheri ya game ƙasa, kuma da yadda za a samu zaman lafiya saboda tsayawa da waƙafi da kuma wato tsaye da wannan sunna ta waƙafi wadda mun gade ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duk magabata wayanda sun ka gabace mu.
To Allah shiga ta wannan kiran naka ya zo akan daidai akan gaba a lokacin da aka ba mu don gabatar da wannan shiri har ya kare. Duk da cewa gashi ba mu shiga cikin shirin can can sosai ba, har yanzu akwai sauran abubuwan da suke buƙatar a tattauna a kansu. Wannan ne ma yasa nake ganin cewa ga alama za mu ƙara gayyatar malam don mu dasa daga inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zama na wannan shiri namu da wannan bako namu na musamman, inda ya tattauna ko kuma muka tattauna da shi akan abin da ya shafi waƙafi da matsayin waƙafi a addinin musulunci. Kamar yadda na faɗi, har yanzu a farko muke, ba mu shiga ciki sosai ba. Amma ina tsammanin insha Allah malam ba zai hana mu wata damar ba in Allah yadda da za mu ƙara zama don mu ci gaba da tattaunawa akan wannan matsala mai matuƙar muhimmanci. Yanzu ba abin da ya rage min sai in yi ma malam godiya akan wannan lokaci da ya ba mu, kuma miƙa kokon ko kuma katinmu na gayyata a nan gaba insha Allah don ya zama cewa shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ina fatan malam zai ba mu wannan damar.
Insha Allah.
Domin gode ƙwarai.
Allah ya so.
Da masu kallon mu, ba abin da ya rage sai in ce muku ku kasance tare da mu insha Allah sati mai zuwa don ci gaban wannan tattaunawa da muke yi a Malam Muhammad Lawal Mai Doki, shugaban kwamitin zakka da wakafi na jihar Sokoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا